Daƙile wannan mutumi wanda yake ɓatanci ga shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko dalilin zaman nan shine wasu daga cikin jagorori na salafiya a Najeriya wanda suke da fahimta, wato kyakkyawar fahimta. Wasu daga cikinsu kwanakin bayan mun saka bidiyoyi daga ciki na yadda suke nuna tabbas abin da aka yi lallai su adabi ne ga janabin manzan Allah. Kuma a farkon lamari suka ce tabbas sun zo sun ba da kariya, ko kuma daga wajajen da suke an musu umarni sun yi hutubobi da makamantansu. Amma yanzu sun fahimci cewa lamarin nan wato su adabin ya wuce hankali, hasali kullum abin gaba-gaba yake yi, ya zamto su ma ba su sha ba balle kuma sauran al'umman musulmi. Wannan dalili yasa wasu daga cikinsu suka nemi cewa tabbas suna buƙatar mu samu daidaito wajen fahimta. Abu na farko shine lallai fa ba dukkaninsu bane suke da mummunan aƙida irin ta shi wannan mai ɓatanci ga Annabi sallama a garin Bauchi, Idris Dutsen Tanshi. Sannan na biyu kuma suna tabbatar da cewa su mai taharirin mahallin maudu'i, shin tattaunawar mu akan istigasa ne ko tawassuli ko abin da ya shafi isti'ana, wanda wannan kuma mun gaya musu kowa ya sani lawa alfu kalla, tun da muke ba mu taɓa yin magana akan wai istigasa bane maudu'in mu, ko isti'ana ko abin da ya shafi tawassuli. Abin da muka faɗa shine tun tale-tale, tun farkon fitowar Izala zuwa farkon salafiya zuwa Izala tun har zuwa wanda suka yi kowane irin dawa, mun jima muna samun saɓani akan abin da ya shafi tawassuli, istighasa da isti'ana. Kowa da irin yadda yake fahimtar abin da yake fahimta, amma ba mu taɓa laƙana ma ɗaya daga cikin su cewa ya zagi manzon Allah ba. Tun daga kan Sheikh Abubakar Gumi zuwa kan Sheikh Jafar zuwa kan shi Albani zuwa kan shi Sani Rijiyar Lemo, Kabiru Gombe, waye sunan su duka dai, duka an jima ana tattauna da su akan wayannan masail din, amma babu mutum ɗaya da a ce mun tuhumci shi cewa ya zagi manzon Allah game da matsalar istigasa ko isti'ana ko tawassuli. Wannan yasa dukkanin suka fahimci eh lalle hakikanin manufar mu menene, shine su'ul adabi ga janabin manzon Allah, wanda shi wannan Idris Abdulaziz yake yi. Daga cikin maganganun da ya faɗa na farko, kamar yadda kuka ji haɗarin maganan, ya nuna cewa kalmar nuna kamar ma'aiki ba shi da amfani, domin abin da ya ce baya son taimakon shi, wanda wannan kalmar har ya sa wasu daga cikin mabiya makafi suke cewa ba sa son ceton manzan Allah tunda taimako ne, don kai ka san cewa babu wani taimako na annabi da ceto. Bayan wannan kalmar la ilaha illallah taimako ne na manzan Allah, musulunci taimako ne na annabi Muhammadu, sallah taimako ne na manzan Allah, biyayya iyaye taimako ne, kai samun suna mai kyau ma taimako ne na annabi Muhammadu. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Annabin nan shi Allah ya ce ya ceto ku kuna bakin gaban wuta dukkanin halitta. Manzo Allah ya zo ya tsamo mu, muka fito muka shigo zuwa ga wannan turba na hanyar gaskiya. To wannan ya nuna cewa da yawansu sun yi taraju'i, sun fahimci hadarin maganan wannan mutumi. Maganarsa lallai suka ne ga hadaran shugaba, sannan maganarsa ruguje musulunci ne, maganarsa ruguje tarbiyya ne na al'umma baki ɗaya. Wannan yasa da yawansu suka sake duba, suka kuma yi tunani da abubuwa na biyu, kamar jawabin da Shalfata na farko shine yanda a tijjaniyance mun kau da kai ga duk wanda ya zagi shugaba ya nasabta kansa da Tijjaniya. Na farko an ji labarin Abdul Inyas. Abdul Inyas ya yi magana aka yayi sul adabi ga janabin manzan Allah, wanda ya lasafta kansa har da kama sunan shi Ibrahim a matsayin shi nasa ne. Haka muka yakice shi, mu muka kama shi, shehunan mu suka yi umarni. Hasali Khalifa Ishaq Rabi'u, Allah ya kafarta masa, yayi bayanin cewa duk wanda ya je da sunan wai ya zo ne ya belin Abdul Inyas, to yana umarni hukuma ta kama shi, domin wannan shi kansa batanci ne ga ɗariƙar Tijjaniya, sannan batanci ne ma mu masoya Annabi Muhammadu, sannan kuma nuna rashin gata ne ga shugaban halitta. Wannan kowa ya ji, kuma an ɗauki matakin da ya kamata ba tare da mutum ɗaya da sunan muryan Tijjaniya ya dafa masa baya ba. Mun yakice shi, ba ma san duk wanda ya soki manzan Allah. Ayan nasu khallul hazla waqfu Muhammadan wa illa tawran dahar jadda bara'i. Wannan da koyarwar Maulana Shehu Ibrahim ne, kar ku yadda ku mara ma wani baya ko da da wasa da sunna ɗaya daga cikin sunnonin manzan Allah. Sannan kuma aka yi wannan, an sake yin wanda taɓa sai na Umar yayi da awar cewa shi ba Tijjani ne, da yana Izala yana cin karansa babu babbaka, ana ce mishi Adam Mina. Wannan dalilin wannan muka zara kan sakali, kowa ya ji yadda aka yi ba shehi ɗaya da mara mai baya. Maulana Shehu Usman Bauchi har ya ba da fatawa game da cewa ina amfanin ɗariƙa da zagin sai na Umaru.
Wanda sai na Umar mai gidan mai gidan mai gidan Shehu Tijjani ne, domin wanda ake ganin sa na goye a cikin sahabbai ya fi ƙarfin dukkanin waliyan Allah a wajen mu, ina ga kuma kamar sai na Umaru. Wannan haka aka yakice shi, aka ji aka ɗauki mataki a kansa. Masallacin da yake yi aka sanar da cewa dukkanin Tijjana su watse, ba wannan ba ne, a dai mafi sauƙin karanci dai an ɗauki mataki na barranta da shi. An yi haka, an yi irin Aminu Sharif, aka zo kan Abdul Jabbar. Abdul Jabbar ɗin nan ya kasance yana zuwa gidaddakinmu neman albarka, ya kasance yana tafiya tare da mu wajen wato kariya ga janabin shugaba, wajen abin da ya shafi kariya ga shehunai da shauransu. Amma da ya zama ya yi zamiya, an nunnuna masa danja da kusakuransa yake ji. Wannan yasa aka fito aka barranta da shi, kuma muka rufe ido, duk da cewa yana da asali cewa lallai babansa shine Sheikh Nasir Kabara. Sheikh Nasir Kabara kuma dukkanin Najeriya an san irin gudumawan da yayi a ɗarikar Kadiriya ƙarƙashin tutan Shehu Dan Fodiyo. Sannan kuma an san gidansu gida ne na ilimi, an san cewa ba tsintacce ba ne. Amma wannan dalili ya sa muka watsar da shi, muka zaɓi manzon Allah, ba mu yi waige da cewa wannan tsufanci ba ne ba. Yau kawai sai rana a tsaka a Izala aka samu irin su Abbas Jega, aka samu irin su Ahmadu Gumi, aka samu wanda shi Idris Abdulaziz, wanda Idris Dutsen Tanshi ya yi abu mafi muni. Dukka wa'innan ana ba mu wasu kariya, amma lalle Abbas Jega ya fito ya nuna cewa abin da ya kuskure ne kuma ya janye. Sannan aka zo kan Jalo Jalingo, abin da ya ga janabin Sayyidina Aliyu. Aka zo kan Jalo Jalingo game da abin da ya shafi iyayen manzon Allah. To yau an duro kan wanda ya ɓatancin da tun da ake ɓatanci ba a taɓa ɓatanci wacce take a kaikaice mai muni irin wannan ba, domin wannan ɓatancin ta fi zagi, domin nuna babu amfani ta kusa ko ta nesa da zai iya amfana ga shugaban halitta, da karantarwa mutane munanan kalmomi, wanda yanzu yana ƙara ɗuguya ne akai, har yana nuna cewa manzan Allah sallama, a'udhu billahi, a bakin shi bai da mallakan sisin kwabo duniya da lahira. Wannan kalmomi ne wanda suke na wato kaskantarwa da wulakantarwa ga janibin shugaban halitta sallama. To wannan yasa muka hallala wannan maudu'i. Muna ƙara kira ga al'umma su sani cewa ba faɗa muke da Izala ba, ba faɗa muke da Salafiya ba, ba faɗa muke da ko da Boko Haramun akan wannan nukɗar, sai wanda ya zo ya shiga gabanmu. To wanda ya shiga gabanmu, to ko da ya kira sunan shi shine Batijjani dan Faida, ko da ya kira sunan shi shine dan Izala ko dan Salafiya, ko da ya kira sunan shi ne Bawahabi ko Ahlus Sunna, to ya sani abokin faɗan mu ne akan kare Annabi Muhammadu. Amma shi ya zo ya shiga faɗar da ba tasa ba. Wannan ya sa muka hallala dukkanin malaman da suka zauna, wato sun nuna kyakkyawan fahimta. Wannan ya sa muke cewa lallai a mutane muna kara tahariri da yawa. Akwai wanda suna son adalci daga cikin wanda suke dawar cewa su salafawa ne, kuma lallai sun dinga jawabi akan maganan girmama annabi. Wannan taratsi da shi wannan Idris yake dan taratsi ɗin nan, sun ce lallai ba su tare da shi a cikin wannan taratsin sa. Na biyu kuma sun ce ba su tare da shi a cikin rashin usulubi na kama sunan annabi gaya gaya da yake. Wayannan kalmomin lallai mun girmama wannan al'amari, kuma lallai dukkanin musulmai su sani wannan faɗa ne na musulmi baki ɗaya, ba na wani mutum ba ne ko na wasu mutane wanda suke a gefe waje guda. Saka alhamdulillah, muna ƙara kira ga dukkanin al'ummanmu su kula wajen rashin ɗaukan mataki a hannu, kuma lallai a girmama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a matakin farko, a ba da haɗin kai, wato mu zaɓi manzan Allah fiye da rayuwarmu. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Manzan Allah shi ya fi cancanta mu'minai su zaɓe shi fiye da rayukansu, fiye da kawunansu. Sannan kuma muna kira ga hukuma, lallai wannan batanci ko zagi ko cin mutunci da Idris yayi ga janabin manzan Allah sallama abu ne da wajibin ta ɗauki mataki, domin ba a kansa aka fara ba. An ɗauki mataki akan wanda suka fi haka, wanda suka gaza haka. Mun ji abin da ya faru a Sokoto, wanda ta yi batanci ga shugaban halitta, kafin a ankara mutane ma sun kashe ta, kuma ba abin da za a iya yi, domin wannan ta taɓa mashair ne, blasphemy ne. Kuma addini ba a halatta mu wani addini da batanci ko da ga shehunan wasu ba ne, balle annabinmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To muna kira ga hukuma, lallai matakin da ake shirin kai na ɗaukan mataki game da wannan mai batanci, lallai a gaggauta ɗaukansa domin kiyaye yawan yaɗa irin wannan ɓarnar da rashin zaman lafiya ga al'umma. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.